Mutane a cikin gari. To Gazali, zan iya ce maka a gaskiya ba wata fargaba dai tattare da mu, amma kuma dole ne ka kasance cikin fargaba saboda yanayin yadda wannan annoba ta kunno kai, wanda zan iya cewa ko a ƙasar da babu ita dole mutum ya ji tsoro tunda akwai dangantaka, ko ba ka da wani a inda ake fama da wannan abu zai iya isa inda ya kake, tunda ba shamaki, ba babba ba yaro, duk da cewa ba barazana ba ce ga waɗanda shekarunsu watakila ba su yi nisa sosai ba.
Kamar ya waɗanda shekarunsu ba su yi nisa sosai ba, akwai nau'in mutane da watakila za a iya cewa ta fi kamawa kenan?
To waɗanda suke cikin haɗari dai ba kamuwan ba ne, amma waɗanda suke cikin haɗarin abin da zai iya biyo baya wanda ba shi ake so ya kasance ba shine waɗanda shekarunsu suka yi yawa, waɗa kamar dattabai, waɗanda mutum tsofaffi kenan, su ne suke da rauni saboda kaga ko zan ce nau'in ababen kariya daga kamuwa daga cuta na jikinsu ya ɗan yi rauni saboda yawan shekarunsu. To amma ba fa wai dama bace da kowa zai ce bari naɗe hannu ya zauna. Wajibi ne kowa ya kasance cikin shirin ko ta kwana.
Amma Zainab, kamar yadda na sani kin ɗauko bayani mai kyau, amma kuma kamar yadda na san sashen Hausa nan kukan haɗu ku yi tururuwa a tafi cin abinci tare nan gurin cin abinci wurin cimaka kenan. Ina batun wannan nuna ƙauna a tsakani, ana yi har gobe?
Ana yi har gobe, sai dai kamar yadda na ce maka tuni aka ilmantar da mu dangane da yadda za mu yi mu'amala da juna. Za ka ga ko da mun haɗa sauran sassa, watan sauran waɗanda ke aiki a wasu sassa na cikin Deutsche Welle, yanzu ba a son a yi gaisuwa a haɗa hannu a rungumi juna ɗin nan. An fi son a ɗaga hannu ko kuma a haɗa kafa daga ƙasa, ko kuma dai a ɗan sanwa sanwa dai nesa nesa ana ɗan ɗaga hannu ana lafiya lafiya, kar ka je kusa da mutum. Tunda dama ka san wannan cuta ce da kusantakarka da mutum wanda ya kamu da ita shine damar da mutum zai iya kamuwa da ita daga wani, tunda abu ne da ke tafiya a tsakanin mutane. Alal misali, kaga inda aka samu mutum ɗaya da wannan cutar, to wajibi ne duk waɗanda suka yi mu'amala da wannan mutumin na kai tsaye, wajibi ne su ma a ajiye su na wani lokaci da za a yi musu gwaji a tabbatar da cewa ba su kamu da ƙwayoyin cutar ba.
Wato daga nesa nesa.
Ake ɗauka kenan.
Daga nesa
nesa. Nesa. Kaga kamar alal misali a Deutsche Welle wani mataki da suka ɗauka kuma shine an riga an sanar a ƙarshen mako aka turo saƙonni ta email cewa akwai muna da wurin cin abinci babba. Wurin cin abincin kuma muna da makwabta baki manyan ma'aikatu kamar Majalisar Ɗinkin Duniya tana da ofishinta na kusa da mu. Sannan muna da babban ofishin DHL na aika saƙonni da post office na Germany suna na kusa, duk makwabtanmu ne da nisa. Akwai dai manyan ma'aikatu na ƙasa da ƙasa da ke kusa da mu. To yawancinsu kuma nan suke tururuwa su zo Deutsche Welle cin abinci saboda muna da abinci mai kyau kuma ga farashi mai rahusa. To amma saboda barkewar wannan cutar yanzu aka ɗauki matakai daga yau an ɗauki, an dai ce nan da 'yan kwanaki, mako guda dai aka bayar yanzu, babu bako da zai shigo cikin Deutsche Welle. Babu kuma mutum da zai shigo daga wata ma'aikata ya zo ko cin abinci. Ilahiran gaba ɗayan Deutsche Welle ba bako, kai ma da kake ma'aikaci a ciki ba za ka gayyaci wani daga waje ba. Sa'annan kuma an ɗauki matakai na kakkafa wurare na sanya sanitizer, abinda zaka tsaftace hannunka da shi, na wanke hannu, da ka zo ka wanke da sabulu akwai inda zaka sa sanitizer. Wanda wani abun mamaki ne ga zali, wannan abun suna nan a shaguna, suna banda shagunan sai da kayayyaki zaka same su a shagunan sai da magunguna. To amma abun mamaki, ni da kaina na je shago ranar Juma'a, na nemi, na bi shaguna sun fi 20, babu wannan abun.
Abun wanke hannu, abun wanke hannu ya ƙare.
Abun tsaftace hannu ya ƙare, sanitizer ya ƙare a shagunan sai da magunguna da na shagunan sai da kayayyaki. Wani abun mamaki kuma idan ka shiga shago yanzu yadda mutane ke ciniki, wata suke sayayyan kayan abinci, sai ka zata kamar tashin duniya ne kuma wani abu ne ke tahowa. Saboda dole ka kasance cikin shirin kota kwana.
Za a iya cewa kar a fito.
Manya-manyan ma'aikatu. Eh, saboda baka san me zai faru in ka shiga gida da dare, baka san me zai faru gobe ba. Saboda idan aka samu mutum ɗaya da ya yi ma'amala da wasu da wannan ƙwayar cutar, to za a ce ya zauna a gida. Su ma wa'annan sauran mutanen duk za su zauna a gida. Kaga kuma akwai masu 'ya'ya, akwai kuma waɗanda suke da iyalansu, akwai abokanai, wanda idan ma a cikin inda kake cikin gidanka kai kaɗai ne, kana mu'amala da mutane a waje. Don haka duk wanda aka sani an same shi da cuta, to dole za a nemi duk wanda suke mu'amala
ya zauna a gida. Zainab, Labari mai daɗi nake ji daga Bonn, wataƙila za ki ƙara min lokaci zuwa gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 8 na dare domin jin wannan al'amari. Lokacin da aka ɗiban min na ga ya riga ya kammala, har shi mai gabatar da shirye-shirye ya zo ya tsaya a kaina. Ina fatan gobe ki wa mutanen Kano alƙawari cewa za ki dawo domin ɗorawa.
Allah ya kai mu rai da lafiya, kuma Allah ya kare mu baki ɗaya ga zalika.
To amin ya Allah. Masu sauraro, Zainab Muhammad Abubakar kenan daga Bonn, inda muka tattauna da ita akan hali da rayuwa take ciki game da wannan cuta ta nesa nesa. Daga yanzu ni da kai ba magana gaisa, hannu kafa za ka miƙo min da mai Steve, an zo lafiya? Yawa, ayon ba mu gaisa. Yawa.